Farko ina isar da godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu. Ina isar da ta'aziyya mai yawa kuma mai tsawo. Lokacin zuwan mu Abuja, Allah ya kaddari an samu haɗuran rasa mutanenmu, 'yan uwanmu, masoyanmu. Allah ya musu gafara.
Amin.
Bayan mun dawo, gashi Allah ya kaddari akwai rasuwar Speaker, akwai rasuwar Sodangi Bello, akwai rasuwan mata tsohon kwamishinan mu Malam Ɗandiga. Kuma na roƙo duka, har da shi Ɗandiga da dukkanin musulmi, Allah ya musu gafara.
Amin summa.
Kuma abubuwa dai an samu rashe-rashe da yawa, da waɗanda muka samu ambatawa da waɗanda ba mu samu ambatawa ba. Fatan mu musulmin mu maza da mata, yara da manya, Allah ya musu gafara. Mu da a duniya, Allah shi muna arzikin cika da imani.
Amin summa.
Wannan shine a taƙaice.
Na to, bari mu fara da abin da ya faru a ranar Juma'a 10 ga wata, inda bayan tsawon lokaci da aka kwashe ministan shari'a na babban birnin tarayya Abuja saboda wasu abubuwa da suka faru, ya shigo jihar Kebbi, kuma an taro shi daga filin sauka da jiragen sama na nan birnin Kebbi har zuwa ofishin jam'iyyar ADC. Aka yi taro na ban mamaki, aka motsa wannan jam'iyya da kuke ganin da kamar babu ita, sai gashi ta yi rai. Amma ya ko kalli wannan taro da aka yi wanda jam'iyyar ADC ta motsa shugabancinta da 'ya'yanta mambobi na jihar Kebbi?
So alhamdulillah, a mutanen jihar Kebbi, da wanda ka so na da wanda bai so na, sun san ɗan siyasa nake, ba alfahari ba. Ni ba ni rena adawa siyasa, zama na ɗan siyasa, amma kuma ina kallon siyasat. Cikin tawaga ADC akwai 'yan siyasa, amma Cika ba ɗan siyasa ba ne, amma akwai 'yan siyasa ciki. To 'yan siyasan nan da nika gani 'yan siyasa ne, ko da talakawa ne, na hi ganin haɗarin su bisa ga Cika. Don shi Cika ina da abin da nika iya faɗi kuma a fahimce ni. To amma ƙaramin ɗan siyasa ko kuma babban ɗan siyasan da a ciki, to shi haɗari ne, saboda gidan siyasa ko wani ya ce maka wane mi, ba haka nan ba ne. In dai ɗan siyasa na, kakka yadda da wane mi. So alhamdulillah, kaga wane mi shi ya taimaka wurin faɗuwar mu gwamna a PDP. Kaga wane mi, wani ko bai samun ko kobo, in ka ce mai bai bakin komi, to shi ya sake abin da aka yi da shi. Wani kuma komi ka kai, tun da ya shiga zai shiga. Akwai 'yan siyasa waɗanda na san suna iya siyasa kuma suna da wani tasirin da suka iya takawa, ko da wani ya ce ba su iya taka wani abu, a'a. Amma dukkanin su sun san Cika ba ɗan siyasa ba ne, tsohon minista.
To amma tare da wanda suke 'yan siyasa ba zai sa tafiyar ta yi armashi ba?
Idan ya yarda su za su yi guiding ɗin shi ga siyasa, tahiya ce na iya ɗan armashi. Amma idan ya yarda shi ka guiding ɗinsu ga siyasa, to ko guntun armashi ba ta yi.
To amma muhallin shahid a nan shine akwai 'yan APC, musamman ire-iren ka, wanda suka daɗe suna nakasa jam'iyyar ADC da cewar babu ita kuma ba ta iya wani abun a zo a gani ba. To amma ga shi ranar Juma'a nan ta ba da mamaki.
Ni Har yanzu, magana ta gaskiya, da fahimta ta da siyasa, ni ban gane ta ba. Amma yana yiwa wanda bai san siyasa ba, shi na ce maka an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Su waɗanda nake ce ma 'yan siyasa da a cikin ADC, su sun san abin da nika iyawa. Kuma na tabbata har suna ADC sun san akwai ayyukan da ko an ce a yi musu na sheri ban shiga. Don sun san mun zauna a wata jam'iyya an yi wuta-wuta a yi sheri, ni ce ba da ni ba, sun sani. Yanzu misali, ba duka akwai 'yan siyasa kamar wani faɗa ma, kuma sun san ni, na san su. Yanzu mu ɗauki misali, kaga ai Bande ba ka ce mai ɗan siyasa, amma ga hulɗa yana saurare.
Don mutane gani ya yi takarar kaza ya zama ɗan siyasa, a'a. Akwai su 'yan siyasa sun san abin da kace ɗan siyasa. Ɗan siyasa zai zo kamar ɗan kasuwa, shi yasa aka son 'yan siyasa su zama 'yan kasuwa. Yanzu ni da kai sai mu tai mu sayo buhun masara guda guda wurin mai masara, mu zo mu kasa. Ina da kalaman da nika faɗa mu 'yan kasuwa masu saye su fahimce ni, sai in sai suwa in naɗe buhu da kaya na in wuce in bar kana hukun masararka. Ka gane ko?
Na'am.
To ɗan siyasa yana da hanyoyin da zai tallata kaya ne. Kuma insha Allahu idan lokaci yayi za su gane mu mun sai da za mu tallata kayan mu, saboda muna da kaya masu kyau da yarda Allah.
To jam'iyyar ADC da kamar kun ɗauke ta wasa-wasa ko wargi-wargi. To amma sai ake ganin kamar karuwa da ta samu da Janar Aminu Bande da kuma ilahirin shugabancin jam'iyyar PDP da magoya bayan da aka samu karuwa cikin ADC, wannan lissafin ku ya wargaje kuma an taya muku Saboda yadda jam'iyyar ta ƙara ɗinkewa ta samu mambobi masu tarin yawa, kuma ya cewa yana da alaƙa da wannan yadda wannan taro ya bunƙasa aka samu ci gaba.
A ko da alama. Alhamdulillah, shi Aminu Bande ni ban so ya shiga ADC ba. Magana ta gaskiya, bisa hulɗar da mun kai.
Me ka so yayi?
Na so ya shiga APC.
Yana da guri?
A APC ta kowa ce, sai wanda ya ji tsoro. Ka san an kasu, wani har abada bai iya APC don Aleru na ciki saboda irin cin amanar da ya mai.
Kafin wacce ansar, me yasa ka so a ce Bande ya shigo APC?
Saboda Bande na yi hulɗa da shi huska da huska. Bande na kira na tsakar dare, ina zuwa wuri ne tsakar dare kuma mu yi magana. Kuma na san abin da shi ka iya, na san abin da bai iya ba. Kuma bai ci amana ta ba cikin zamantakewar da mun kai. Bai taimake ni ba, amma bai ci amana ta ba. Ku kaga adalci na magana shi ya kamata in yi ma kowa. Amma wurin siyasa in lokaci ya yi, idan Bande na da ɗan takarar da an kasa su tare, wanda nika gani ina iya tallata shi, to wannan sai in faɗi yadda nika in gyara ɗan takara na saɓanin Bande. Amma ko nan ba ina maganar Bande, a hulɗar da mun kai da Bande, shi ya sani bai taimakan ba, amma bai ci amana ta ba. Saboda haka ya sami so ya shigo APC a yi da shi, saboda da rahama Allah da yarda Allah ADC ba ta iya zuwa ko ina insha Allah.
To karuwar kenan da aka samu ta sa ADC jihar Kebbi bai
A ni ban ko ganin mai ɗan siyasa wanda a cikin APC, ban ce maka masu 'yan APC ba, 'yan siyasan cikin APC ba wanda zai kwana da tsoron ADC. Saboda ya san waɗanda a ciki, ya san da yawa waɗanda ka iya abu, ya san wanda ba su iyawa. Saboda haka in dai mutum ɗan siyasa ne a Kebbi, bai da wani shakkun taron ADC ko mutanen da a cikin ADC. Waɗanda a ciki, waɗanda mu mun san suna da muhimmanci, ba za mu yi musu bugun goro ba. To in Allah ya so za mu iya ƙoƙari su dawo cikin tahiyyar mu ta APC insha Allah.
Har yanzu ƙofa buɗe take?
A bayan APC ba taɓa rufe ƙofa ba ƙarƙashin Kauran Gwandu, ba ta taɓa ruhewa ba, kullum buɗe take insha Allah.
Honorable, mafi akasarin 'yan jam'iyya A Honorable, mafi akasarin 'yan jam'iyyar ku ta APC da ma al'ummar jihar Kebbi suna bibiyan ka la'akari da tattaunawar da kai wadda ta gabata, inda ka ba Sanata Muhammad Adamu Aliero wa'adin kwanaki 3 domin ya gabatar da shaida game da maganganun da ya a kanka. Shin ga shi kwanakin sun cika, menene matakin da za ka ɗauka na gaba?
Haka mataki ana nan bisa. An ba da kwana 3 kuma kwana 3 sun cika ya yi shiru. To tunda ya yi shiru, kaga ko bai ce komi ba, masu hankali a duniya sun fahimci abin da ya faɗi, ko shi ya san ba haka abin yake ba. Abin da yaka gani bari ya bi hanyoyin ya zai turbuɗe na mashaya, na mashaya da shin Allah ne. Saboda haka in Allah ya so, a wannan masana ma'ilmanta waɗanda suke da hakkin bin sawu suna nan suna aikinsu insha Allah.
Me yasa ba za ka nemi hanyoyin sulhu da kai da Sanata Adamu Aliero ba, la'akari da irin ƙorafe-ƙorafe da jama'a ke kawo maka lungu da saƙo a jihar Kebbi?
Eh, mutane suna ta ƙoƙari, amma ina so ka gane, ai mutane sun san na yi faɗa da Atiku Bagudu, amma har yau mutane ba su faɗi ya an kai an ka shirya. So yanzu Adamu Aliero In ka duba bayan kalamai ne, akwai abubuwa da yawa da yake bisa na ya za a yi a kashe ni ma ya huta, ina da shaida. To kaga in mutum ya kai wannan wurin, to silma a tsorata ni. Wancan taro da an kai presidential, gaban mutane wani ya zo ce su Aleru su kai kuma wallahi za su halaka ni gaban mutane. Shekaran jiya da aka yi wanga taron, duk abin da an ka shirya min na sani, ƙarshe sai da an ka aikata, amma Allah bai yarda bukatun sun ka biya ba. Su yi haƙuri. Ina ƙara faɗa ma Aleru, uwata da ubana sun yi min addu'a kuma Allah ya karɓa. Saboda ban da buƙatar shiri da Aleru, don Aleru bai ma da abin da zai shirya da ni. Saboda haka masu gani wai a shirya da Aleru a yi hankuri, a ba irin Aleru aka shirye shi ba. Don ran da nika siyasa da bin Aleru da faɗa da Aleru, ina girmama mahaifa ne, saboda mahaifa mahaifa ne. Abin da ya kashe da yawan mutane ba su san mi aka ce ma mahaifa ba. Ko a ce mini Umaru ɗai, mutum ya san ubana ya sami sunan ƙwarai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi ma na kala walada walidun abdalu min adabun hasana yu'allimuhu wa yahsin ismu yu'allimuhu wa yu'allimuhu alkitaba wa yuzawwijuhu idza balaga. Waɗanga uku su a hakkin uba, ko nan ya tsaya ya sa ma ɗa suna mai kyau. Babana ya sami ni Umar. Umar ba ragon suna ba ne.
Alƙalumma sun nuna cewa a iya kalaman da kake yi kuma kake bayyana ma al'umma, baka da ra'ayi ko baka buƙatar jam'iyyar APC ta ba Sanata Adamu Aliero automatic ticket. To idan aka samu hakan ta faru, ya za ka yi? Shin za ka goya mishi baya ko za ka bar jam'iyya ne?
Ai ni yarda ta daga Allah, yarda ta da Allah. Na faɗan ma duniya siyasa Aleru ta ƙare bisa ga yardar da ni da Allah. Kuma in an ce Aleru ɗan takara da a gwada, amma ana tabbata ni na ce siyasa Aleru ta ƙare, ba ƙazahi ni kai ma, bisa ga yardar da ni da Allah. Saboda Aleru ko cikin bidiyo ne ya yi maganganu na gwada ma Allah shi ɗai an wani abu a Kebbi. To sannan kuma Aleru abubuwan da ya Allah na ƙyale shi an kai ƙarshe. Kuma kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu da Jarman Kabi Suleiman Argungu da shugaban jam'iyya Kana Zuru Ganuwan Zuru da 'yan siyasan jihar Kebbi su tsaya su karanci siyasa. Su tsaya su kwantar da hankali su duba siyasa wa take. Lokacin da muka zo ita siyasa babu jam'iyyar da ka cin zaɓe ita ɗaya ba ta, babu ta. Kowace jam'iyya sai wani ya yi zagon ƙasa ga jam'iyya ya taimaka ma waccan sai a haɗa a ci zaɓe. To yanzu an kai wurin da ba wanda zai yi zagon ƙasa hibi Aleru. Yan ADC suna koken Adamu Aliero ya yi musu petition an kama cika. Kowa ya gani ba ƙazahi ba ne. Yan PDP mu da mun kai PDP, mafi yawan mu da muka biyo ƙaura, Adamu Aliero ba shi mun ka biyo ba. Mutanenmu da sun kai PDP sun kai kishigowa APC saboda bakin cikin Adamu Aliero suna can ADC. Kaga yau in an ka tahi zaɓe, ɗan ADC jihar Kebbi bai zaɓe Adamu Aliero, kaga bai iya yin ungulu da kan dabo. Wace hina son Aleru babu. Ɗan PDP irin mu ko ya shigo ADC ko ya shigo APC bai zaɓen Adamu Aliero, ko ya ce shi na yi gaban kowa ƙarya shi kai. Sannan su 'yan APC da mun ka iske Adamu Aliero bai koyar da su ba, kuma duk sun sani. Saboda haka waɗanda mutane kira shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, gwamnan jihar Kebbi da minista budget and economic, haka ne, Atiku Bagudu, idan sun ka gaza tsayawa su faɗa ma duniya gaskiya, to su yafi kujerar Kebbi Santaral inda Aleru na.
In ba su yahe ba, suna ganin abin da za su gani. Mutane ba su tare da Aleru, amana ta yi mai yawa. Abinda ba Aleru bai sun a faɗi da cikin program, cikin magana ta ce ƙarya duka faɗi. Ni na girmi ƙarya, ya sani. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, Aleru ya san ba ƙarya ni kai ba. Amma Aleru shi a gwamnan da ya ɗaure kwamishinoni a jihar Kebbi, ƙarya ne? Aleru sai da ya yi mataimakin gwamna uku a jihar Kebbi, tarihin Kebbi ba taɓa haka nan ba, ƙarya ne? Ƙarshe an ka ƙulla da wasu, an ka ce marigayi Abdullahi Giya ka sha marigayi Abdullahi, Allah gafarta mai, hina lahira, Abdullahi Argungu, sai da an kai mataimaki uku, Aleru ya haka nan. To ƙarya ta ni kai? Sifika Mungadi, saboda biyayya ga Aleru an ka canye shi. Shi na tare Aleru na ya riƙai. In kana da dukiya, ƙaddara ta ci mutum don ka kai kamata ka riƙai. Aka ƙare Sifika Ganda, saboda Aleru ya yi biya ga Aleru an ka ɗebe shi. Aleru ya riƙai. Ni Umar na Mashaya Digi, akwai Abdullahi Lamba, akwai GGT, akwai Ali Bature, akwai Sani Dododo, akwai Bala Sani Kan Giwa, akwai mu da yawa. Haka muka haɗu muka yaƙi gwamnati, Aleru ya yi nasara. Yau duk ina muke? Duk ba amana ba ce? Wallahi Alhaji, in jam'iyya ko shugabanni na tunanin Aleru, to su ɗaya ta kujera sun yahi, ba su a wani a yahe ɗai. In dai Aleru za a ga takara kuma a gwada siyasa, Aleru ta ƙare, ko ana so ko ba a so.
To in ba a sa Sanata Muhammadu Adamu Aliero ba, za a saka?
A to in Adamu Aliero in ya mutu ba a siyasa bari ya kai?
A'a, to ai yanzu misali ai ana ganin kamar ita wannan kujera da yake neman jam'iyyar APC ta ba shi dama i takara a lokacin, wato yake ƙoƙarin cewa jam'iyya ta ma ba shi tikiti.
Abinda muka so, Adamu Aliero in yana da mutane kamar wanda ya ƙarshe kowa quality a siyasar jihar Kebbi, a zo runhuna talaka su zaɓe mu gani. A ban mu ɗai mu in kare aka kawo, a kawo hisai form, Adamu Aliero hisai form, ba ruwan mu Adamu Aliero to takara, amma a ce an ba shi ticket.
To menene illa ba shi ticket ɗin?
Illa ba ticket, ba a tare da shi. An ci amana ka, an ci amana ta, an ci amana. Sannan Aleru ɗaya na a tarihin siyasar jihar Kebbi al'umma sun ka zaɓai senata a majalisa ya rubuta Gente Kebbi Central domin shi ɗauki wani aiki shi kai inda ba constituency ɗin shi ba.
To amma maganar da kake na cewa akwai wanda ba za su bi shi ba ka lissafa, ana ganin kamar tsiraru ne idan kai la'akari da wanda Sanata Muhammadu Adamu Aliero yake tare da su mutane a faɗin ƙananan hukumomi 21 jihar. Misali wanda ya dasa tun yana misali gwamna, ya taimaki mutane na minista, damar da ya samu na zama sanata nan ma yana da al'umma wanda yake
Ina suke? Ina suke?
Waɗannan ba za su sa ko da an zo zaɓe a
Ina suke? Ina suke?
Eh, yanzu misali da kuka yi wannan
Garin kwaki ko kayi taimako kayi kashi. Saboda haka in Adamu Aliero na da mutane, hi bar bidan direct ticket daga Abuja. Shi zo hi biɗi ticket a sai form, a sai form, a sai form, mu hita hili in garuruwan mu na aka yi hajiya bayan hajiya, dattijo bayan dattijo, sai Aleru higa mutane ne. Simple. Amma saboda babu mutane ya koma na bidan direct ticket, to manya ko bashi. Ku ko ku ga aikin talakawa. Iyakan magana kenan. Mu ba al'ad ko in an shekara cewa an yarda an ba Aleru ticket, mu fatan mu a ci zaɓe. Kuma wallahi da senata kowane na, da ɗan majalisar tarayya kowane na, da ɗan majalisar jiha kowane na, ba wanda ka tunani na ya taimako na a yanzu. Amma in aga mutanen ƙwarai an ka ci zaɓe, ya yi muna aza wanda bai da mutane shi ba.
To amma misali in ma laifuka aka yi muku da ire-irenka da wanda ka lissafa, ai shi Sanata Muhammadu Adamu Aliero dattijo ne, zai iya kafa kwamitin da za a zaga a rarrashe ku, a ba ku haƙuri ma an yi wani kuskure.
Yanzu da aka zo takara? A yanzu da aka zo takara aka lallasan mu.
Akwai ɗan adam ne, kaga an yi kure kuma akwai yadda.
Allah ya saka ma Atiku Bagudu da alheri, Alhaji, ko shi in aka kawo ana maganan quality.
Wallahi ina tare da Atiku Bagudu jam'iyya guda, na yi ciyaman, na yi kantoma. Amma muna faɗa da shi kullum. Har yau ina hulisa mutane da yawa wanda kai aikowa har gida a same ni, wani kai haƙuri a shirya, zai ce ban shiryawa. Kuma ina faɗan, amma zai ce a taho a shirya da ni. Kuma mutanen da ya sha aikowa sun sani ce ban shiri.
To me hakan yake nuna?
Misali, ai kaga ya nuna shi dattijo na yana riƙe da mulki, ina faɗa da shi, ina mai kalamai da ba shi jin daɗi, amma yana cewa a shirya da ni ba laifi ba ne. Kuma ni tsaye da ƙafa ni ce ban shiri da shi. Sannan kuma Allah ya iko ne da wa'adin shirye yana minista, ko mun ka zo mun ka shirya. So Adamu Aliero abin da ya saba ko ya iya shi, bari ya gwada ma barazana, a kare ka, a yi maka kaza, a yi ƙarar ka, a yi kaza. To yanzu Alhaji, iri na da ni shekara 60 ina tunanin da wani abu, ni yanzu to in ni mutu yau mina na asara? Babu asarar da an kai. Na haihu, na yi aure, na haihu, na amarsuwa, ina da jikoki.
Har yanzu akwai masu ganin cewa ya kamata a tsawata maka, irin waɗannan kalamai naka suna kawo ɓaraka cikin jam'iyyar APC.
Ai mai tsawata ai ba daga APC mun ka fara sababi da Aliero ba.
haifar da rashin
Muna PDP, mun ci zaɓe, su 'yan PDP da kansu ai amana ta ci su. Don haka kawai an ka ce a kore ni, ba ɗan jam'iyya nake ba, ina faɗa da Aliero. To yau ina Aliero, ina suke, ina jam'iyyar? Duk mun barta. Kuma ni na yi farar tahiya don ni gwamna ne bi.
To amma APC a gidan zaman lafiya ce, sai ake ganin bai kamata ka ɗauko rikicin PDP.
Ai ba APC Kebbi ba, duk jam'iyyar duniya akwai muhawara ciki. Kuma ba ta hana an ci amana kaka ce an ci amana ka, duk jam'iyyar duniya. Saboda ka Aliero ya ci amana al'umma, kuma dole sai an waɗi an ya ci amana al'umma. Kuma ko yau ni mutu, gobe wasu za su faɗi. Kuma a duba ai Facebook, yara na magana, kuma wallahi ban san su ba. Yara na magana, kuma wallahi ban san su ba, ban sa su ba, ban san su ba. Saboda ka Aliero siyasa ta ƙare, in kuma ana gwada a gwada.
Zagon ƙasa to za ku yi?
Aha, alhamdulillah Alhaji, ni ai na girmi zagon ƙasa.
Yanzu misali idan Allah ya kaddari shi Sanata Muhammadu Adamu Aliero ya samu direct ticket ɗin nan na kai tsaye, ko kuma aka gwabza zaɓen fitar da gwani ya ɗau ticket, APC za ka bari?
A'a, sha.
A to ka ce ba za a shirya ba.
To na farko Ai ni Ai ni jam'iyya Aliero isko ne ya ciki, saboda rugum ni biyo.
Ina kai? Ko za ka haƙura?
Gwamna ni biyo. Wanda ya biyo gwamna Alhaji, wanda adda gwamna ga jam'iyya, shi kamar jam'iyya ta ina? Muhawarar jam'iyya don haka ana yin ta Kano, ana yin ta Niger, ana yin ta Zamfara. Haka ne? Kuma duk yan APC na. To ni yanzu in ni bar jam'iyyar APC, to ina zan na yawo? Gwamna garan ciki, gwamna ka so na, gwamna ka taimako na. Sannan in ma ka aje mai girma gwamna, irin hidimomin da ya kai min na mutunci, waɗanda ko mutum na so ko bai so, in dai yana hulɗa da gwamnati jihar Kebbi ya sani. Sannan ina da minista budget and economic aka ce planning ko? Yawwa, kana turanci na kula, haka ne? Cikin wagga tahiya kuma Alhaji, ina da Faruku Musa Yaro ina ina da Dr. Sunga, ina da Bello Kawoji, ina da AI Suru, ina da MD Nama. Ga sunan da yawa, har kila ban iya nisa su, duka suna hulɗa da ni kuma ta mutunci. Ina iya sa a taimaki mutum. To in ni bar jam'iyya zuwa ina? Ai ni ban da wurin zuwa, ni na cikin jam'iyya ta ta APC. Amma ina ba jam'iyya ta shawara, in ta aza muggan 'yan takara, to wallahi in an faɗi ba kaddara ta ba. Mu kullum fatan mu aza mutanen ƙwarai don a ci zaɓe. In an ci zaɓe, mu alhamdulillah gwamnan mu dai muka bi. Dama ban san amfanin sanatan da ya ci zaɓe ba, ban san amfanin ɗan majalisar tarayya da ya ci zaɓe ba, ban san amfanin ɗan majalisar jihar da ya ci zaɓe ba. Amma duk abin da aka yi na karamci, gwamna ya yi min yawa mutane na.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga dukkanin al'ummanmu, ƙasa na buƙatar addu'a. Saboda haka a dage. Waɗannan shugabannin da kuka yi ta magani, kuka yi ta gani, kuka yi ta gani, ku dawo ku yi tunani. Lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, haɗewa an kai an ka bi shi da tunanin a samu mafita, amma da Allah bai kawo mahitan nan ba, bata samu ba. Saboda duk wani shugaba da kaka tunani inda ƙasar ga take, wallahi bai iya kawo mahita.
Wanda kaka so an ka ba bai iya kawo mahita.
Ina mafita take?
Ko wanda baka so an ka ba bai kawo mahita. Mahita wurin Allah take. In ka kawo magana tsaro, musulunci ya san za a samu matsalar tsaro. An taɓa samu kuma za a samu. Kuma kowanga ya wuce, in duniya na sauran tashi sai an koma. Sai Qur'ani ya kuta shi kace wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi was samarat wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kaga akwai mahita. Haka ne? Sannan kuma Qur'ani sai a ya sake baka dama, akwai hasbi Allahu wa ni'mal wakil daga bakin Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisai ingantattu, ko dan uwanka an ka sace ko ya ɓace, in dai ku kuka ci gaba da cewa la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, insha Allah sai ya dawo. Akwai askar da yawa, musulmi su koma ga Allah su yi askar. Maganan wani shugaba na iya kawo sauƙi cikin wagga lalura, sai an koma ga Allah, sai an yi askar. Kuma ina kira ga 'yan siyasa da masu kuɗi waɗanda ka ƙoƙarin haddasa hitintunu tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, su ji tsoron Allah su bari. Kuma na ga Ɗan Bilki Kwamanda ya yi maganganu akan shugaban Izala na ƙasa, Fadilatu Sheikh Sani Yahaya Jingir. To Ɗan Bilki, dukkan zagin da kai ma malam, ba mu inda ka karanta Ƙur'ani ko hadisi ba, bale mu fahimce ka. Kaga hina yiwa ba a sa ka makaranta ba. Da malamin Izala, da malamin ɗariƙa, da malamin Shi'a, da duk wata mazhaba da akwai wadda malamai suke ciki, kukan da suka yi a gyara kaza, a gyara kaza, wallahi mu muna goyon bayan su. Kuma da Allah subhanahu wata'ala ya yabi malamai, bai yabi jahilai ba, sai ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Saboda haka idan kana ganin malam irin wanda aka ba jagorancin ƙasa yana da kure, to sai ka duba alheri ne. Saboda haka Ɗan Bilki Kwamanda, zai yiwu ka samu program na kanka, kuma ba maganan malam ɗaya ba, duk wani malamin addini wanda ka jagorancin wannan ƙungiyoyin, Izala Jos, Izala Kaduna, ɗariƙar Tijjaniya da sauransu, dukkaninsu shugabannin nan, in kana da wani abu da ka ganin ba daidai ba, ka isko su gidajensu ku yi magana. Amma ka zazzage su, ba mu ɗauka maka haka nan ba, kuma ba za mu yarda da haka nan ba, kuma mu ba za mu yi aiki irin naka ba. Amma dai za mu zo gidajen da ya kamata in ka sake mu yi magana akan ka da yarda Allah.
To alhamdulillah, shiri na musamman aka saurara tsawon mintuna 30 tare da Alhaji Umar na Masha Zarin Mandigi, ɗan jam'iyyar. To alhamdulillah, shiri na musamman.